Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa, Adam A. Zango ya ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki a kan Aminu J Town Boy a kan zagin cin mutuncin da ya fito yi wa iyayensa da kuma yaronsa, wato kuma Horo ɗan mama, da mahaifinsa ya mutu ya ce wa mahaifin nasa Allah ya ƙara nauyin ƙasa. Kamar yadda a yanzu haka Aminu J Town Boy ya fito shafinsa na TikTok ya zage wa Adam A. Zango iyaye, haka zalika ya ci mutuncinsa inda ya mai wasu baƙaƙen maganganu. Kamar yadda a yanzu haka Adam A. Zango an bayyana cewa ya ɗauki wani ƙwaƙƙwaran mataki. Ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji cikakken bayani akan abin da ya faru. Amma kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa. Idan ba za ka manta ba mai sauraro, ka san cewa dai Aminu J Town Boy ya fito ya yi wa Adam A. Zango zagin ƙare dangi, kamar yadda ya ci mutuncin iyayensa, shi ma kansa bai ƙyale ba. Hakan ne sa a yanzu haka Adam A. Zango ya ɗauki wani mataki a kan Aminu J Town Boy ɗin, kamar yadda a yanzu haka ga wannan cikakken bidiyon domin ka saurara ka ji yadda mutane suke ƙorafi a dangane da wannan rigimar, domin ba su goyi bayan Aminu J Town Boy ba, domin ya yi abin da bai dace ba a dangane da Adam A. Zangon. Ga cikakken bidiyon ka kalla.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Aminu J Town Boy, wannan shine bidiyo karo na biyu a kanka. Muna so ka san cewa duk duniya babu wanda ba a ƙalubalanta. Annabawa ma ana musu ƙalubale, a ce musu kaza, a tambaye su kaza, su ba da amsa kuma. Ba sa zage-zage. Da haka kai ma yanzu fa tambayar ka aka yi, wato kai ma yanzu an ƙalubalance ka, sai ka ba da amsa. Amma abin mamaki sai ka zagaye gefe ka tafi kana zagin wani wanda shi ko magana bai ba kan abu. Ka zo a cikin bidiyon ka kai shirme, kai abin da kake nuna duniya cewa kai baka da gaskiya. Amma kawai ansa za ka bayar, an tambaye ka, an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, yas'alunaka anil khamr wal maisir, bai ce musu kai yin shan giya din ni za ku yi kaza, a sai aka ce qul fihi ma ithmun kabir wa manafi'u lin nas, sai aka ba da amsa. Shikenan. Annabi Ibrahim ya tambayi Allah, rabbi arni kaifa tuhil mauta, ya Allah nuna min yaya kake rayar da matacce. Allah bai ce Annabi Ibrahim ni zaka tambaya, ni da na yi duniya ne ya zaka tambaye ni, ai wannan rashin kunya ce ni. A sai Allah ya bashi ansa, ya ce fa khudh arba'atan min at-tayri fasurhunna ilayka thumma ij'al ala kulli jabalin minhunna juz'a thumma du'hunna yatinaka sa'ya, zuwa ƙarshe. Da haka duk duniya ba wanda ba ƙalubalanta, amma kai yanzu an ƙalubalance ka sai ka zama kawai ka rasa maya za ka yi, kaje kana surutu kana zage-zage, duk ka yi laifuka a cikin maganganun da za ka yi, ka nuna duniya kai ba mai gaskiya ba ne. Amma idan kai mai gaskiya ne, a qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, shikenan kawo dalilin ka. Shi yanzu ya ƙalubalance ka bakar sana'a, amma sai ka bage cewa mai sai da gurguru dan daudu wala. To yanzu kai mai sana'ar da kake cewa kai ne namiji yanzu mai ƙoƙari mai taimakon jama'a, to an tambaye ka, to ka ba da ansa mana, me abin rigima, me abin zagi? Ka kasa fahimtar haka. Kai yanzu ka fi so kawai a baka ƙara fitowa ka ringa cewa jama'a ta taimaka dan girman a dan sunan Allah ɗari ba ɗaya, dan hasken fuskan Muhammadu Rasulullahi, ban taɓa kawo muku bidiyo mai kyau irin wannan. To kai kawai a baka taka, a ka je ka kawo sana'ar taka, shine ka ba da ansa. Shikenan shi horo ka sallame shi, duk duniya za a gani a ce to wannan horo din bai da gaskiya, wannan horo din san tashin tashina ya kawo, amma aminin nan ai tallan doya yake, aminin nan shago ne da shi a Abuja, aminin nan tallan gwanjo yake. Ka kawo ansa, shikenan.
Yanzu sai a ƙara ce ma ka ji tsoron Allah. A ƙarshe dai zan ƙara baka shawara. A ƙarshe shine lallai wannan ƙadiyar ko maganinta wallahi shine ka bawa mutane ansa. Kana cewa mutane na in na ɓata muku rai ku ya haƙuri, yau zan yi zagi kaza. A ba wani ne ɓacin ran ba. Ɓacin ran shine jama'a ka masu bibiyar ka ka kasa ba da ansar da aka tambaye ka. Sai ka ba da amsa shine jama'a ka su ji daɗi. Yawwa, Aminu da muke tunanin cewa gaskiya yake yi yana taimakon jama'a, an zo an ƙalubalance shi, to amma gashi yanzu ya ba da amsa. Shikenan ka sallan mutanenka. Amma ka tsaya kana cewa wai kana cewa Allah ya ƙara wannan nauyin ƙasa ko musulmi ne, to shugabanninka hukumance mutanenka masu gidanka ga shawara. Billahi azim wannan bidiyon da Aminu ya ko ya nuna duniya wallahi bai islamiyya ba, bai je makaranta ba. To shawara yanzu da ya tuba ya ce shi ya daina waƙa da kiɗa ya zagi yan fina-finai ya tuba, muna son haka. To in ka tuba sai ka koma makaranta. Shine a koma karatu, wannan gashin naka a gyara ma shi, kai aski, a sa ma kaya masu kyau, ka je ka koyi karatu daki daki. Shine za ka daina cewa musulmi Allah ya ƙara mana nauyin ƙasa. Don wannan ya nuna billahi azimu da ka islamiyya ba inda za ka kalli musulmi ya mutu ka ce Allah ya ƙara mana nauyin ƙasa, ya nuna baka yi makaranta ba. Allah ya sa mu dace. Da haka wannan shine shawara kawai.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka kalli wannan bidiyon, na san cewa ka ji dukkan abin da ya faru. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna bayyana ra'ayinsu a dangane da wannan rikicin da yake faruwa, inda a yanzu haka kai ma muna so mu ji ra'ayinka akan wannan rigimar. Kai wa kake goyon baya, Adam A. Zango ko kuma Aminu J Tamboy? Inda yanzu haka Adam A. Zango ya bayyana cewa ya bar shi da Allah, ranar tashin alƙiyama dole Allah zai tsayar da su ya musu hisabi akan cin mutuncin da zagin da ya fito yi wa Adam A. Zangon. Ku ci gaba da bibiyar mu a wannan tasha tamu domin samun labarai zafafa da ɗumi-ɗuminsu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da wannan tasha tamu mai albarka. Mu da yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.